Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A halin yanzu a Najeriya har yanzu abin da yake kai kawo shine dangane da makoman mai horaswa Gernot Rohr, yayin da har yanzu babu wani bayani da ya fito sayi daga hannun hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya dangane da cewar an sallami wannan mai horaswa ko kuma a'a zai ci gaba da aiki a matsayin jagora kuma wanda zai jagoranci tawagar 'yan wasan Super Eagles a karawar da za su yi na babban wasan gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka. Har yanzu dai babu wani bayani sayi daga hannun wannan hukuma, kuma lokaci ƙara tafiya yake yi, duba da cewar akwai ɗaya daga cikin mahukunta a cikin wannan ƙungiya, wato Elder Paul Bassi, ya fito ya bayyana cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a halin yanzu ba ta da wani takamaiman shiri na ganin ta sallame wannan mai horaswa Gernot Rohr domin ta kawo wani mai horaswa ya zo mai gurbin sa, sakamakon cewar maƙudan kuɗaɗe da za a biya Gernot Rohr shine babban aikin da yake gaban wannan hukuma a daidai wannan lokaci. A nahiyar Turai kuwa idan muka tsallaka, za mu ga cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sauyi da ta kawo na mai horaswa, tabbas za a iya cewar ta kawo sauyi mai matuƙar tasiri, sakamakon cewar a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Crystal Palace an ga canji a karawar da Manchester United ta yi. United dai salon wasa da ta yi amfani da shi da kuma yanayin yadda ta nemi ƙwallo a wannan wasa ya yi matuƙar ƙayatarwa, sakamakon cewar Ralf Rangnick ya kawo sauye-sauye a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United. Hakan da ya sanya wannan mai horaswa a halin yanzu ya ƙara kawo sabbin mataimaka guda biyu a cikin wannan ƙungiya, duba da cewar akwai aniyar da yake da shi a ransa na ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta dawo wani mataki na taka leda wanda ke so ƙungiyar ta dinga yi, sakamakon cewar yana buƙatar wannan ƙungiya akalla ta samu nasara zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Manchester United dai ta doke Crystal Palace da ci ɗaya mai ban haushi ne, kuma ta shirya tsab domin tunkarar wasannin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, yayin da za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys kenan. Manchester United da baka manta mai sauraro ta riga ta tsallake zuwa zagaye na gaba, kuma tuni ta samu tikitin da na fafata sakamakon kyau da doke Villarreal a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar da ci 2-0. Cristiano Ronaldo da Jadon Sancho su ne suka zira wannan kwallaye, yayin da a halin yanzu shi ma karansa Ralf Rangnick din ya bayyana cewar 'yan wasa da suka haɗa da Donny van de Beek da kuma ɗan wasan sa na wato gaba kenan Anthony Martial duk za su damu damar fafata wannan wasa, duba da cewar shi mai horaswa ne wanda yake bukatan ba da dama wa kowane ɗan wasa ya nuna iyakar iyawarsa domin ganin cewar ya fidda ƙwararriyar ƙungiyarsa wadda za ta dinga fafata masa wasa mako bayan mako. Har ila kuwa abin da zai ɗauki hankali a ranar Laraba ko karawar tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da Barcelona, duba da cewar ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu ana ganin cewar akwai yiwuwar za ta iya danganawa gasar cin kofin Europa. Tuni magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona suka fara kira da wannan ƙungiya da su duk mai yiwuwa domin ganin cewar ba su tsallaka zuwa wannan gasa ba, duba da cewar suna buƙatar akalla su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a karawar da za su yi a filin wasa na wato Allianz Arena kenan. Karawar wannan babban karawa ne sakamakon cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Bayern Munich, musamman Thomas Muller, ya lashe takobin cewar in har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana so ta farfado da darajar wato ƙasar Jamus a idon duniya a harkar ƙwallon kafa, dole ne za ta fara da kara da ƙungiyar ta Barcelona. Duba da cewar ba a ba dan wasan su Robert Lewandowski kyautar Ballon d'Or ba, hakan ya matuƙar musu takaici, kuma hakan yasa suka fito karar a fili suka bayyana cewar suna buƙatar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewar sun fito sun gwada duniya cewar ƙasar Jamus ƙasa ce wacce take ɗauke da ƙungiyoyi da suka iya murza leda, musamman ita ƙungiyar ta Bayern Munich. Barcelona tana buƙatar akalla ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dynamo Kiev. Dole ne a doke ƙungiyar ta Benfica in har ƙungiyar ta Barcelona tana da fatan cewa za ta kai zagaye na gaba na wannan babban gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar wasa. Mai sauraro, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa, kuma za ka yi bi mu a shafinmu na intanet www.kura.com.ng domin karɓar cikakkun bayanai cikin harshen Hausa, wato a wannan shafi kenan. Nagode.